Wata gaba mai matuƙar muhimmanci shine da zai zama ma'aurata mazanmu da mata mu fahimta a cikin wannan abun shine, da wata mace kunama za ta shiga cikin rigarta kuma a cikin kasuwar Sabon Gari ta Kano, ko a cikin kasuwar Ƙofar Wambai ta Kano, ko a kasuwar Dawanau, ko a kasuwar Singa, ko a kowace kasuwa da take faɗin duniya wanda maza da mata kan taru, sai kunama ta shiga cikin wannan matar. Matan nan za ta yi ihu ta gaya wa jama'a cewa jama'a ga kunama a cikin rigata. Za ta faɗa? Sannan in ta faɗa sai jama'a gaba ɗaya hankalin sai ta menene kunama ce a cikin rigata? Sai aka taru maza da mata aka ce buɗe rigar taki, cire ta, ga ta nan ko cire ta. Sai ta kama sai ta cire, sai ta ajiye rigar. Ta ajiye, aka ce a bata, ai bata jikin wannan rigar, tana can rigar ki ta ciki. Sai ta ƙara cire rigar ta ta ciki, sai da fatar ta ta bayyana. Sannan sai aka ga kunamar, sai aka taru aka sassoke kunama aka kashe ta. Aka ce to alhamdulillah an kashe miki kunaman nan, ɗauki rigar ki sa. Sai ta ɗauko ta cikin ta sa, ta ɗauko ta saman ta sa, ta sa mayafi ta rufe jikinta, ta samu sutura. Shin ina jin akwai matar da za ta iya yin haka? In kuma ta yi haka, ya sunan wannan matar? Sannan da za ta yi haka, ya wa'annan mutanen za su kalle ta? Bayan an kashe kunamar, ya suke kallanta? Su mutanen wani irin kallo za su yi mata? Haka in namiji ne yi wannan shelar, ya ce ga kunama a rigar shi ko a cikin wandon shi, aka zo aka taru aka cire masa wandon, aka yi tsirara, aka kashe masa wannan kunamar, aka mayan mishi da wandonsa, ya sa ya al'umma za su kalle shi? Duk namijin da yake namiji wanda akwai insaniya a tare da shi, duk mata da take akwai humanity a tare da ita, to gwara kunaman nan ta cinye namanta da ta wannan tsirarar a wannan kasuwar, a wannan tashar, a tare a kashe mata kunamar, gwara ta bar kunamar a jikinta. Domin idan za ta yi shela ta ce ga kunama a cikin jikinta, sai ta zaɓa, duk da cizonta take yi, harbinta take yi, to sai ta zaɓi wanda za ta gaya ma.
Ƙwarai da gaske.
Kuma in ta zaɓa, sai ta samu wajen da za ta ɓuya. Bayan ta ɓuya, sai ta yi taka tsantsan wajen ta riƙe wajen ko a riƙe mata, wanda zai riƙe mata ma sai wanda ta yarda da shi. Kuma in ya riƙe, sai ta yi yanda za ta cire wannan abar ba tare da ta yi tsaraici ba, ko da ku 'ya'yanta ne ko iyayenta ne a wajen. Wannan shine abin da za ta yi. To yanzu gidan aurenki, mijinki shine suturarki, shine inda nake so na je. To a cikin wannan rigar ta mijinki da yake rigarki, sai kunama ta shiga cikin wannan rigar taki. Ki kaddara mijinki ne suturarki, yanzu haka ne Allah ya faɗa. To wannan suturar da mijinki ya miki a ciki, sai ya zama ga kunama a ciki. Za ki shela a social media, ki rubuta cewa ga matsalar gidan aurenki kaza da kaza da kaza da kaza, jama'a tare a bani shawara. Za ki shela a kasuwa, kina shiga ɗan sahu kan ki sauka, ana hawa wannan ya hawo, ana ɗan tako magana, namiji ne yake tuka wannan sahun. Ke kuma matan ne guda biyu ko uku a ciki kuke magana. Za su manta cewa a kasuwa suke. Daga ranar da ta yi aure har zuwa wannan ranar da suka haɗu da wannan mata a cikin mota, tana iya karanta mata dukkanin matsalolin gidan aurenta. Bata taɓa ganinta, bata santa ba.
Subhanallah.
Kuma wannan matar ce za ta warware mata matsalolin. In ta ga dama ta sa ta a keken jaɓa, ba ma na ɓera ba. In aka yi sa'a ta datse bakinta ta bata wasu shawarwarin da suke da amfani. To abin da ba sa ganewa a ciki shine su mazaje kamar yadda sutura kowa da daidai tasa. Shine gaba ta biyu.
Ƙwarai da gaske.
Waccan gabar na yi mana bayanin cewa in kunamar ta shiga ba za ki shela ba in kina da mutunci. Ba a ko'ina za ki bayyana ba. Wato matsalolin da mijinki yake baki ba na kowa da kowa ba ne. Matsalolin da matarka take baka ba na kowa da kowa ba ne.
Ya salam.
Sai zaɓaɓɓu.
Sai fitattu sannan ake yi.
TV3, tafarkin rayuwa.